Yawwa ma Rabiu.
Na'am.
A cafe ɗin da kake da shi, wanne ne mai sa ƙarfi da kuzari?
Shine Rizoli Cafe. Ina da Rizoli Cafe Creamer, kuma ina da normal Rizoli Cafe, kagan shi. Shi ke sa kuzari da kuma karsashi.
Shi na fi buƙata. Zuba mun kofi ɗaya a leda.
An gama. Rizoli Cafe ɗaya tamkar da goma don wartsakewa, kuzari da kuma motsa.
Ne naku Abubakar Muhammad Sadiq, wanda aka fi shina Sadiq Pharmacy, mai cibiyar nan Gamji Islamic and Herbal Drugs Nigeria Limited. Wannan cibiya na ba da maganin ciwon suga wanda aka fi shina da diabetes, ko hawan jini wanda aka fi shina da hypertension, wanda yake shanye gefen jikin mutum. Sannan muna ba da maganin ciwon hanta wanda aka fi shina da hepatitis B ko C ko D ko E. Sannan muna ba da maganin kidney, irin kidney infection ko kidney stone ko kidney inflammation, shine ciwon koda. Sannan muna ba da maganin abin da ya shafi HIV, wanda wasu ke ganin cewa ba shi da magani, shi ma yana da magani, da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa. Kai hatta sihiri muna ba da maganin shi. Kai hatta wannan matsala da yake hana aure, AS da AS, muna ba da maganin shi, kuma yana canjawa ya koma AA, a yi aure bi iznillahi ta'ala. Da dai sauran mugayen cutuka wanda lokaci ba zai bar mu ambace su ba. Wannan shine lambobin da za a same mu ko da yaushe in an kira ko a WhatsApp, insha Allah kuma magani zai samu mutum a duk inda yake a faɗin duniya.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja, su ne lamba ɗaya.
Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga kishin ruwa, abinci masai na yi garuwa. Me ke faruwa? Me ke faruwa? Duka rashin uwa ne ya sani cikin ɗimuwa. Ga kishiyar uwa guya babba marar tausayi. Zafi cikin sanyi za ta tada ni kowanne yanayi. Sannan ba ta sona kuma kullum sai ta yi buguna. Wata rana ba mahanan ki sani shi Allah yana nan. Sabi na gun sarrafa gwani na sarkin iyawa. Sarkin adalci kenan ya fi kowa ƙwarewa. Komai nisa, nisan jifa ƙasa zai dawo.
Komai nisan jifa zai dawo. Komai nisan jifa zai dawo. Mu kiyaye kar mu aikata mummuna.
Komai nisan jifa zai dawo. Mu kiyaye kar mu aikata mummuna.
Rabbi tabara tsare mu da dukan kunci ko wata damuwa da za ta hana bacci. Harshe kar ya furta kalma mai ɗaci. Kukan
A tela namu.
Ya ake ciki ne, Kaltume?
Lafiya lau.
Ya ina mutumin ne?
Tana daga ciki.
Tana ciki? To shikenan.
Yanzu karuwanci aka kawo ni?
Da alama.
Yanzu ya zan yi?
Sai ki koma gida, tunda ba da son ranki aka kawo ki ba.
Wai ni ina yarinyar nan ta shiga ne? Na rasa ina yarinyar nan ta je.
To wannan irin da take muni haka? Ko zaki mun halin naki da ka saba ne? Eh? Ina ta shiga to? Ko halin ki ne ban sani ba.
Ka san Allah, Alkur'an ni ban ba kowa ita ba, ban yi cinikinta da kowa ba, ban kasa haja bare wani iba ba. Kai na ajiye wannan kayan.
To me yake ki rantsuwa da abin da ba ko take ba? Idan kina da gaskiya me da rantsuwa? Ni nan gidan ba gidan rantsuwa ba ne, gida ne na bushasha na ayyabun da aka dama.
To ai matsala ka ko kai baka yadda da ni ne gaba ɗaya, ko da na zo maka da gaskiya ba yadda ake ba, shi yasa ne rantsuwa.
Don me zan yi da ke bayan na riga na san halinki? Yau kika fara, yau muka fara hudda da ke?
Ka san dai ba zan ɗauki kayan na kai wani waje ba, kuɗi ne ka danƙa min ka bani, kuma wannan yarinya kai na ajiyewa. Kayan nan naka ne, ka yadda da ni mana.
Ya zan yi da ke a bariki? Na ki.
Matsala ta da kai baka yadda da A bariki ma ai akwai mutunci, kuma akwai harkar gaskiya, kuma ka san yarinyar nan kai na au ga ta nan ma ashe.
Na ƙi yadda da ke.
DJ, ina kika shiga? Wallahi baki ji inda zuciyata take yi ba, wani dukan uku uku yake yi.
Safiyanu, wai wani irin waje ka kamu ne haka?
Gidan huce gajiya mana.
To me muka zo yi?
Kana ji, nan gida ne da idan ka je ka nemi kuɗi ka samu, za ka zo ka huce gajiyan da ka ɗebo wurin neman ka.
Wai Safiyanu, dama har yanzu baka daina wannan ɗabi'a taka ba? Ai na ɗauka ka daina wannan abun tun a jami'a.
To me yasa zan daina bayan ina nema kuma ina samun yadda nake so?
Amma dai Safiyanu, ya kamata ka ji tsoron Allah.
Kaga, dan Allah karkace za ka mun wa'azi. Ka bari in na gama holewa na na gungwaje yadda nake so, in ya so in muka fito sai ka mun wa'azin da za ka yi. Dan Allah, mu je. Mu je mana.
Komai mai wuce.
Ah, DJ, yanzu abin da za a yi, ki je ki ɗauko kayanki, ki zo zai tafi da ke, shine wanda na gaya miki zai zo ɗauke ki ku tafi. Wanda na gaya miki zai tafi da ke.
Ina za mu je? Me nake a nan? Ki mun bayani don Allah.
Gidan samar zaki.
Gidan shi? Me za mu je mu yi a gidan shi? Me zan mishi?
Khadija, na ke ba ma'aikaciya ce. Aikatau za ki je ki yi a gidansa mana. Da kuma duk wani abu da ya buƙata na ki masa aikinsa ko? Ke ba aikatau za ki yi ba, ma'aikaciya ce fa ke. A'a.
Nisan jifa komai, nisan jifa komai.
Aiki? Aiki ko dai karuwanci?
Wa gaya miki wannan magana?
Ko ba a gaya mun komai ba, gidan nan bai min kama da wanda ake aikata alheri a cikin shi ba.
Kwarai kuwa, karuwanci zaki je ki yi yawwa, saboda jari na na zuba a kanki, kuma dole in fanshe, kuma dole in ci riba yau, dan ba zan sai faɗuwa ba. Ke fa baki isa ki juya ni ba, kamar waya hannu ke zai da na ga dama zan yi da ke. Yawwa, in na ga dama in latsa, in na ga dama na kashe, in na ga dama na kunna, in na ga dama na shiga duk inda na ga dama in shiga, baki isa ba.
Wallahi ba zan bi shi ko ina ba.
Ke kin yi kaɗan, kin yi ƙarya, baki isa ba. Har kina da wani zaɓi a gidan nan? Har kina da wani zaɓi? Ai ba ki da zaɓi. Ke fa haja ce, kayan sayarwa ne kuma siyan ki aka yi. Na ƙara nanata miki, riba zan samu da ke, ban sai faɗuwa ba. Kamar yanzu ba kuɗi na sai na mai da kuɗi na, na ci riba, na ci riba.
Haba Hajiya, dan me zaki tirsasa ta tabi wannan tsohon?
Ubanki ne tsohon da kuɗi yake ce mun tsoho?
Wallahi ba dai ubana ba.
Ko ke nake so suna ne ma wallahi, to balle biki mun ba.
Wallahi ni na fi ƙarfin ka.
Hakan?
Eh.
Ya?
Ke Saratu, zaki mun shiru ko kuwa? Eh? Har ke ce ma tsoho, ai kuturu da kuɗinsa, alkaki sai na ƙasan kwano. Wacce bata kai wannan ba ma za ka iya ɗauka alhaji. Kuɗinka ne fa, kana kashe mana kuɗi a gidan nan, da aka duk abin da kake so shi za ka yi. Eh, kar ki kuma samun baki, wallahi in ban ɗauki kwalon ba na tabarɗa miki akan ki ba. Sha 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 kawai.
Yarinya ta ce ba ta so, don me zaki mata dole?
Wannan kuma fa shi a suwa kare da gudun layya.
Na ruwanka Hajiya, ya haƙuri dan Allah. Abokina ne wallahi.
Ya zaka ce ba ruwana?
Bayan yarinya ba ta so ana nema a yi mata dole.
Me yake damun ka ne? Ya za ka dinga shiga abin da babu ruwanka? Kai kuma waye kai? Shi kuma waye wannan a gidan? Ya za ka ja mana ɗan iska nan gidan da bai san arziki ba? Kai da Allah ka tsaka ci arzikin da ya kamata ka ci, kuma na sa daure ka wallahi. Wannan gidan din banzan ma sai ya sa shi. Kai ka dubai tsohon ɗan iska ne, ba kai san ina yi kana magana ina magana ba. Kai ɗin wofi waye kai? Ka daina mana irin wannan. Wallahi za a kore ka gidan nan. Ko ba ne ka gidan ba ne? Nace ba ne kaka ba? To za ka ci ubanka in baka nemi irin wannan ba. Ba na son yaye yaye. Dan iska a gari kurum.
Ka gaya abokinka dole ne a yi mata dole, saboda sayanta na yi, kuma sai na mai da kuɗi na har riba sai na samu. Ka gaya mai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ina Asiya sai da ni ta yi shine ta rabo ni da mahaifina.
DJ, ƙwarai kuwa sai da ke ta yi, kuma ke yanzu mallaki na ce, yadda na ga dama zan yi da ke, kin ji? San Allah, Alƙur'an na ma kin daina wannan kukan. Koya zaki sai kin bi Alhaji kun tafi.
Haba hajiya, yanzu tirsasa mata zaki sai ka ce baki da imani? Idan yarki ce ya zaki ji?
Kai ina ruwan kai, yarka ce ko kanwarka, ina ruwanka?
Ina ta ga ya, ai juya ce.
Kin ganki? Ko ƴata ce dole ne sai ta fita ta nema min kuɗi. Don haka kar wani ya kuma samun baki a cikin wannan magana, ku kiyaye ni a hirɗinku gaba ɗayan ku, musamman ma ke. Wallahi ta zama kamar injin buga kuɗi, dole na fitar da shi lokacin da nake so na tare. An jima ma kuma dan na ƙara kawo min wasu. Babu wanda ya siya hana ni. Kar wani ya kuma samun baki. Kar wani ya samun baki, zan yi rashin mutunci wallahi. Ni labulan tasha ce wallahi, sai an bankaɗa ni ake shiga. Wani ya kuma magana ya gani mai rashin mutuncin mai akuya.
To wai da kike cewa kin saye ta, nawa kika biya ne kuɗin ta?
Dan ka ji kuɗin biya za ka yi, kai ka san nawa na saye ta? To 200,000 na saye ta. Kuma idan za ka mayar min kuɗin sai ka bani 500,000, saboda ina buƙatar riba. Dan ni ba na sayan asara kuma ba na faɗuwa. Dole sai ka ninka min kuɗi na har da ɗori a kai. Idan ka yadda.
Haba baiwar Allah, yanzu ko kunya ba kya ji ki ce kin sayi mutum sai ka ce lokacin bayi?
Malam, idan ba iya biya za ka yi ba, maza sawunka alkafa ka fita ka ban nan, ka ji na gaya ma. Ke kuma Dija, maza je ki ɗau kayanki. Yawwa, ki tafi inda aka ce ki tafi ki nemo mana harka.
Wallahi ko kashe ni zaki sai dai ki kashe ni, amma ba zan bi wannan tsohon ba.
Hajiya, na ga alamar harkar nan ba ta ba. Tun da shigo gidan nake shan zagi, na ga alamar harkar nan ba ta ba, ya kamata a biya ni kuɗi na. In ba ka wallahi tabka make rashin mutunci. Ke kin san ni kar ta san kar.
Alhaji, kar ka damu. Ai tun da na yi maka alkawarinta, to fa sai ka same ta, ko ana ha maza ha mata, ko ana muzuru ana sha'u, sai ka samu yarinyar nan. Ka kwantar da hankalinka. Dan Abu! Dan Abu! Dan Abu! Dan Abu, kana ina ne? Hanzarta ka zo.
Gani na hajiya. Hajiya gani. Waye miki rashin mutunci a cikin su?
Dan Abu, so nake ka ɗau yarinyar nan ka sa ta a motar Alhaji su tafi.
Ke ɗaukan amarya za a yi mata.
Dan Abu, ko na uwar gida ne ma kai mata.
Kai yanzu saboda rashin mutunci sai ka ɗauke ta?
Kai, wannan kuma waye? Matsa min daga hanya kar jikin ka ya gaya ma yanzu nan. Ka ji ko?
Ko me za ka yi sai dai ka yi, amma ba zan bari a ci zarafin yarinya ba.
Za ka hana kenan.
Ƙwarai kuwa zan hana.
A ɗabu. Ya ba zai hana ba.
Ka gani ko Jibril? Ka gani ko? Wannan ina da hatsari fa, yana da hatsari sosai ba.
Ah, hajiya!
La ha la. Dan Abu, Dan Abu, kanka ya fashe ko Dan Abu? Kan Dan Abu, Dan Abu, ya akai? Dan Abu, jini yake zubawa Dan Abu.
Ta cewa ki tsaya, ki tsaya.
Ai ban ɗauka kai ba ne, na zata su ne suka biyo ni. Yanzu karuwanci aka kawo ni nan garin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga wani gari aka kawo ki?
Daga Faskari suka kawo ni.
Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah za ki koma garinku.
Allah ya yarda. Na gode da taimakon da ka yi min.
Ke Saratu, uban waye ce ki gaya wa yarinyar nan cewar karuwanci ya kawo ta gidan nan?
A kin ga magajiya. Kar ki ga laifina. Ita da kanta ta gano gidan nan babu alkhairi.
Babu alkhairi a gidan nan dan malafar ubanki, in babu alkhairi a gidan nan me a cikin gidan? In babu alheri ke za ki zauna a gidan? Ki bar gidan mana.
Kin ga Hajiya, tsoho fa bai miki komai ba.
Kai, ni ko tsoho ya mun komai. Tunda a shegiyar yarinya mai bakin tsiya wacce ba ta iya riƙe sirri, marar mutunci, karaman yayyan karaman yar bariki, sha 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 kawai a jawo.
Kin ga Hajiya, ni ki daina ganin laifina saboda koma me laifinki ne, saboda ke kika je kika ɗauko 'yar ƙauyen ma, 'yar asalin 'yar ƙauyen.
Dan Allah malama saurara, ke din ba yar ƙauyen ba ne, yaushe kika waye? Lokacin da kika zo gidan ko kin manta man bilicin ma baya kama fatan ki. Sai da kika goye kyau kwana biyu sannan ya fara ɗauka fatan ki ga mutane saboda kin yi kilin yanzu kin waye ko za ki ga mutane magana banza ki rashin mutunci, ita ma za ta goge ne ta waye.
Kin ga Hajiya, ki daina haɗa ni da ita saboda ni yanzu na riga na waye, ba za ki taɓa haɗa mu ni da ita ba.
Ina waye yake a jawo? Ta ina kika wayan? Eh? Ke da man bleaching an ce miki baya zama a cikin za ki ce mutane kin waye. Za ki bar wajen nan ne ko sai ne miki kafa? Wallahi na haɗa miki mahan gurɓa. Aikin baccan tsohuwa a gida ta kika yi wa tsaki wallahi. Ba abin da ba mu sani ba. Lokacin da kika kwana nawa yanzu dan mai ya ɗau jikin kin yi kyau banza sha sha sha. Uba. Wannan yarinya sai na ci malafar ubanta za mu daidaita alƙur'ani.
Gaskiya idan kana da kuɗi, babu abin da ba za ka yi ba. Allah ya ƙara annabi daraja. Har naman ɗawisu ci za ka yi. Salamu alaikum. Ah, Hajiya. Ran Hajiya ya daɗe. Hajiya wani abin ta yi? Inna lillahi wa inna. La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Dijin ce da kanta ta yi haka? Wallahi Hajiya ba halinta ba ne ba. Ba ta da faɗa wallahi ta ɗahi ba ta da rigima. Yanzu Hajiya ina take? Ƙanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta gudu! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta gudu! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To. Turƙa shi. Ta leƙo ta koma kenan. Ga samu ga rashi. Wannan yarinya ta jaza min masifa. Allah ka fitar da ni. Kai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Komai nisan jifa, komai nisan jifa,
Yawwa ma Rabiu.
Na'am.
A kafe ɗin da kake da shi, wanne ne mai sa ƙarfi da kuzari?
Shine Rizoli Cafe. Ina da Rizoli Cafe Creamer, kuma ina da normal Rizoli Cafe, kagan shi. Shi ke sa kuzari da kuma karsashi.
Shi na fi buƙata. Zuba mun kofi ɗaya a leda.
An gama. Rizoli Cafe, ɗaya tamkar da goma don wartsakewa, kuzari da kuma motsa.
The great Nigerian student! I want to hear. I want to vibrate.
Vibrate!
I want to vibrate. Vibrate! I want to talk. Talk. I want to talk.
Talk. Hooray!
Salfa mana.
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Doro mana.
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoft data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap, ba mu da na biyu.
Matasa su ne ginshiƙin al'umma a kowane ƙarni da kuma kowane zamani.
Honorable Bashir Hashim Tsano tsayayyen jagora ne kuma wakili ne na fita kunya.
Mu mata iyaye ne, mu ya kamata mu fara faɗin nagartar shugaba.
Zurmi da Shinkafi, lokaci yayi da ya kamata mu waye mu san waye shugabanmu.
Mun san yadda halin da noma yake a yankinmu.
A don haka muke kira gare ka da ka yadda ka fito takarar ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi da kuma Shinkafi.
Honorable Bashir Hashim Tsano wakili ne na fita kunya.
Shi ya sa muka yi tankaɗe da rairaya, muka zaɓi nagartacce, muka zaɓi jajirtacce, muka kuma koma cikin sahun matasa saboda da su ake dafa-dafa.
Don ƙasa ta kai tudun na tsira.
Wakilin da zai tsaya akan al'ummarsa.
Honorable Bashir Hashim ɗaya ne tilo.
Kuma tsayayyen jagora ne.
Zurmi da Shinkafi muna da buƙatar mai fikira, mai ilimi, wanda hankalin shi ya zo daidai da zamani, da zai magance mana matsalar tsaro, ya kawo mana kiwon lafiya, ya saisaita ilimi a yankinmu.
Wakilin da zai iya tashi ya faɗi matsalolin al'ummarsa, ba wakilin da zai gum ya shiru ya kau da ido ba.
Honorable Bashir Hashim Tsano matashi ne kuma na matasa.
Bashir Hashim Tsano, kai ka cancanci wannan yabo.
Domin shi ɗin tsayayyen jagora ne.
A kai guda a an so goma. Don kai ne za ka ba mu damar yin noma a yankinmu.
Ne naku Abubakar Muhammad Sadiq, wanda aka fi shina Sadiq Pharmacy, mai cibiyar nan Gamji Islamic and Herbal Drugs Nigeria Limited. Wannan cibiya na ba da maganin ciwon suga wanda aka fi shina da diabetes, ko hawan jini wanda aka fi shina da hypertension wanda yake shanye gefen jikin mutum. Sannan muna ba da maganin ciwon hanta wanda aka fi shina da hepatitis B ko C ko D ko E. Sannan muna ba da maganin kidney, irin kidney infection ko kidney stone ko kidney inflammation, shine ciwon koda. Sannan muna ba da maganin abin da ya shafi HIV, wanda wasu ke ganin cewa ba shi da magani, shi ma yana da magani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa. Kai hatta sihiri muna ba da maganin shi. Kai hatta wannan Matsala da yake hana aure AS da AS, muna ba da maganin shi kuma yana canjawa ya koma AA, a yi aure bi iznillahi ta'ala. Da dai sauran mugayen cutuka wanda lokaci ba zai bar mu ambace su ba. Wannan shine lambobin da za a same mu ko da yaushe in an kira ko a WhatsApp, insha Allah kuma magani zai samu mutum a duk inda yake a faɗin duniya.
Bari na kira Safiyanu ya zo ya ba mu makulli. Yawwa. Gashi nan ma. Buɗe mana ƙofa.
Me yasa ka aikata abin da ka aikata? Ka san hatsarin da ka jefa kanka kuwa?
So kake na bari a ci zarafinta?
A'a. To kai ina ruwanka? Bariki ne fa. Shi bariki babu ruwan kowa da kowa, ba ruwan rayuwar wani da wani.
Haba Safiyanu, kana ji fa tana cewa dole aka kawo ta wurin nan. Me yasa zan bar ta a wulaƙanta ta, a lalata mata rayuwa?
In aka lalata rayuwarta, rayuwarka aka lalata, kai ina ruwanka?
Yanzu dai ni tsaya ka ji Safiyanu, duk ba wannan maganar nake so mu yi da kai ba. Yanzu buɗe mana ɗakin nan ta shiga.
Wai masauki zaka bata?
Haba Safiyanu, masauki zan bata mana. Kan so kake na barta ta koma wajen waɗancan mugayen mutane?
To kai ina ruwanka, gurinka ta zo? To mu a ina ma za mu kwanan ka bata masauki a nan?
Idan ta kwanta a can ciki mu ko kai ko nan ta kama mu zo mu kwana, ai za mu kwana, saboda in kanwarka ce za ka bari ta yi ta terere akan titi ne? Me yasa baka da imani ne?
Yanzu dai gashi, ni barin je in ɗau babur ɗina kawai in koma.
Saboda Allah mu shiga.
Taurin kai mutanen ƙauye wallahi.
Kuma kullum sai ta yi buguna.
Bismillah.
Wata rana ba ma nan, ki sani shi Allah yana nan.
Yawwa, ga ɗaki na. Ki shiga. Kin ci abinci ne? Abin da za a yi ba, bari na je yanzu na samo miki abinci. Amma ki shiga ɗakin ki zauna ki jira ni.
Yanzu ni kaɗai za ka bari a gidan, idan suka biyo ni har nan fa?
Ba za su biyo ki ba, saboda ina da tabbacin ba san gidan nan ba.
Ni dai don Allah ba na so ka tafi ka bar ni.
Ki yi haƙuri, ba zan daɗe ba, zan dawo insha Allah. Abin da za a yi, idan kika shiga cikin ɗakin, ki kulle ta ciki. Idan na zo zan ce miki ni ne, sai ki buɗe idan kika ji muryata.
To idan ka zo wane suna za ka ce?
Sunana Jibrin. Idan na zo zan ce miki sunana Jibrin, idan kika ji muryata sai ki buɗe. Ki shiga, kin ji?
Ya zanye ne, kuka zanyo ne, koma mene ne ne, ƙarshe ƙarshe ne dai, komai nisa ne jifa.
Ina za ka?
A'a, za mu shiga cikin mana mu ɗan huta.
Ai baka sani baka sani. Ba ɗakin karuwa da za ka ƙara shiga a gidan ko ta 'yar bariki, na shata maka layi, ba wacce za ka shiga ɗakinta.
Ban gane ba. Iyaka za ki min da Saratu?
Ba ni iyaka zan maka. Na gaya maka ne ba ɗakin da za ka shiga ba na Saratu ba, na kowace karuwar take gidan nan, har sai ka dawo min da yarinya ta.
To ni me na a ciki, Magajiya?
Kai ko ke da komai a ciki. Kai ka abokinka gidan nan ya ɗauke min yarinya ya tafi da ita.
Na ji ni na kawo shi, amma bai kamata ki hukunta ni da laifin da abokina ya aikata ba.
Bai kamata na hukunta ka ba? Ka san nawa na sa na samo yarinyar nan? Ka san nawa na sa na karɓo ta? Ka san gwalagwalan kuɗin da na zuba na ɗauko yarinyar? Ban ci riba ba, abokin ka zo ɗauka ya yi mun wuf da ita, ka gaya min baka da wani abu da zan maka wannan kai?
Idan kin kashe kuɗi, ni kin bani kuɗin ki ne?
To, ka gane? Ka je ka nemo min abokinka, ka gaya masa cewa ya dawo min da yarinya ta, shagwata. Ko kuwa idan duk inda ka gansu ka kira ni a waya ka gaya min, ni na je da kaina na dawo da kayana gidan nan.
Magajiya, yanzu haka fa daga gida nake, kuma baya gida, ba sa gida, baya tare da ita. Ki bar ni in je in huta na mana. Me ya faru ne wai?
To sai me? Sai me in ba sa gida? Ka tafi ka nemo min shi. Na baka daga yau zuwa gobe, duk inda suke ka je ka binciko min su Abokinka ya damun da yarinya gidan nan, ko kuma ni ka kira da ka gaya min je in samu yarinyar in taho da ita. In har kana so ka shana a gidan nan, kai abin da ranka yake so, amma in ba aka ba, alkura an ba ɗakin da aka shiga a gidan nan.
Amma ni dai gaskiya ba a kyauta mun ba wallahi. Gaskiya ba a kyauta mun ba.
Wato ni kyauta min aka yi? Ai ni kyauta min aka yi, ka kawo min dan mage ɗauke min yarinya da ta. Ai ni ka kyauta min. Za ka gaya min zancen banza, zancen wofi, zancen iska.
Ba damuwa Saratu, za mu ja mai gobe ko? Yar Saratu ta, yar cagas cagas.
In ka kawo min yarinyar ba?
Yar Sara.
Ka ne baka yi tsaki ba. Alkur'an ko bunsuru ne ko ba ka shiga ɗakin nan ba. Na rantse da Allah baka isa ba. Ko wace ka tafi ƙarfin ka a gidan nan. Ba kai ba wata yar bariki. Malama, ki wuce ki shige cikin ɗaki na ce. Yar marasa da'a kawai.
Waye? Waye?
Jibrin ne. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ai dama na faɗa miki ba zan daɗe ba. Wannan waina fulawa ce na samu na siyo miki. Don na fita ban samu duk abubuwan da nake tunani ba. Sai ki fara ci kafin nan.
Na gode. Ba za ka zauna ba?
A'a. Zan fita, zan jira ki daga falo. Idan kin gama ci, sai na dawo.
Ga kishin ruwa, abinci masai na yi garuwa.
Kar ki damu. Zan jira ki daga falo. Idan kin gama na dawo.
Na gode.
Ya sani cikin ɗimuwa, ga kishiyar uwa guya babba marar tausayi. Zafi cikin sanyi za ta tada ni kowanne yanayi. Sannan ba ta sona kuma kullum sai ta yi buguna. Wata rana ba mahanan ki sani shi Allah yana nan. Hisabi na gun sarrafa gwani na sarkin iyawa. Sarkin adalci.
Ka sallame ta ne?
Na sallame ta ta je ina?
Ka ce a nan za ta kwana kenan.
A nan za ta kwana mana. Idan ta fita, wa ta sani a garin da za ta je ta kwana a wurinsa?
Ka ce tare za mu kwana kenan.
Ban fahimci me kake nufi da tare za ku kwana.
To tare za mu kwana mana, gado ɗaya mu ɗan more koya.
Wai kai Safiyanu, me yasa bakinka yake furta kalamin da baka taunawa ne?
Yanzu shikenan dan na ce za mu ɗan huta da mace, shikenan na yi laifi? Kai komai laifi ne a wurinka?
Kalamanka sun yi muni, Safiyanu. Me yasa baka ɗauki keta haddin Allah a bakin komai bane?
Kaga za ka fara ko? Za ka fara ko? Wai me a ciki dan na huta da mace? Ba fa wani abu bane wannan sabo.
Safiyanu, zinan ne kake cewa ba komai ba? Kai ka san girman laifin zina kuwa? Zina fa tana tare da manya-manyan laifuffukan da addinin Musulunci ya hane mu da su.
Gaskiya kana da matsala. Na ɗauke ka mun je can gidan. Ka rusa mun komai, ka ɓata mun komai, ka ɗauko yaran mutane ka zo da ita nan gurin. Yanzu nan kuma ka bani dama na ɗan huta ka ƙi. Na koma can, can ma sun hana ni. Ni gaskiya ni ba a kyauta mun ba wallahi. Ni ana shiga haƙƙina wallahi. Haba.
Haba Safiyanu, ka ji tsoron Allah.
To na ce ma bana tsoron Allah ne? Ba da kai muka yi sallah ɗazu ba? Haba, gaskiya ni dai ba a kyauta mun wallahi tallahi. Haba, ga dama kiri-kiri har gida amma duk abu a jagula wa mutum abubuwa ko ina ya je ta wa'azi. Haba. Haba.
Dija! Dija!
Komai nisan jefa, komai nisan jefa.
Dija!
Ina ta kokawa, ina ta takawa, ina ta jan kamar ba za ta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Salamu a'a. Malam Kamilu.
Laraba?
Na'am.
Ikon Allah.
Barka dai.
Kai. Ina ta zancen a zuciyata in samu lokacin je wajenki kawai sai gaki.
Allah sarki.
Ikon Allah, ni kuna da lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Masha Allah.
Lafiya, me yake faruwa?
A lafiya kalau. Ina yar uwar taki ta binni wacce DJ take wajenta?
Eh.
To lambar wayarta nake so ki bani. Saboda in samu, kin san abu irin wannan, in kirawo ta in ji halin da su DJ suke ciki ko?
Namba wayar ta kuma?
Eh.
Kaga wayar ta kuma cajin ya mutu. Babu caji. Da na baka.
Haba Laraba. Jiya fa yini aka yi da wuta, aka kuma kwana da wuta. Duk ki sa caji?
Mallam Kamilu, ba za ka gane ba, wayar ta wace caji ta lalace. Amma yanzu Allah ya da idan na tafi zan biya gurin masu caji, idan na caji an Allah da sai in bawa Hasiya ta ajiye maka.
To da Allah ki kokarta da Allah.
To
Da Allah a sama min lambar nan da Allah.
Insha Allah.
Ina son in san halin da 'yata take ciki.
Gaskiya wannan kana da gaskiya.
Yawwa, da Allah. Nagode, a fito lafiya.
To shikenan, sai ka dawo.
Eh to madalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ki ji mutum. Sabon sanabe.
Ina ka kai ta?
Na kaiwa kuma?
Na ce ina ka kai Dija?
Ta wuce kenan.
Dija ba za ta je ko ina ba. Dija ba za ta wuce ba saboda ba wanda ta sani a garin nan. Kai ne ka ɗauke ta ka mai da ita wajen mugayen mutanen nan.
Dalla suke dalla. In ɗauke ta kai ta ina? Anya kan kaɗai kuwa?
Idan ba kai ka ɗauke ta ba to ina ta je?
Wannan kuma sai ka je ka tambaye ta. Yare ta zo iskanci za ta tsaya ta rayu da kai ne? Tana can tana sharholiyarta, tana abin da ya kawo ta, kana nan kana aikin neman ta. Dama ya barki za ta zo na ta yi rayuwa da kai ne?
Ban yadda da abin da kake faɗa ba Safiya. Ban yadda ba ka san inda Dija take ba. Ka faɗa min ina ka kai Dija.
Wai me yake damun ka ne Jibrin? Anya kan kaɗai kuwa? Ya kake ta tambaya na ina wannan yaren take ne? Ka zo ka tutse ni sai tuhuma na kake akan abin da ban sani ba. Alhali kai kamata a tambaya ina wannan yaren take.
Dole na tuhume ka Safiyanu, saboda kai kake da alaka da mutanen da suke neman ta, sannan kai ka san inda take. Idan ba kai ka ɗauke ta ba, waye zai ɗauke ta?
To ce ma ta yi ɗaukan ta aka yi, in kuma ita ta wuce da kanta ba.
Safiyanu, Dija ba za ta tafi da kanta ba bayan ta san akwai waɗanda suke neman ta. Me yasa za ta yi watsi da mafakar da ta samu ta tafi ta jefa kanta a cikin hatsari?
Wannan kuma kai ka sani kai da ita. Dan haka da Allah ni ka tashi ka bani wuri in shiga cikin kwanta. Na gaji da wannan shirmammun maganganun naka.
Gaskiya ina cikin damuwa. Don wallahi har da ke ina cikin 'yan lukutar damuwa, na rantse da girman Allah.
To, wai wace matsala ce kuma?
Jiya ta gudu daga gidan Hajiya. Kin ga kuma muna cikin babban tashin hankali.
Ta gudu? Ta je ina to?
Saboda ta ƙi tabi wani alhaji. Hajiya ta ce wallahi azimu sai an biya ta kuɗinta idan har ba a ganta ba. Kin ga ko ina cikin siririyar damuwa.
Sai an biya ta kuɗinta? Jar ubancan. Ina za mu nemo wannan kuɗi? Ni na cinye nawa.
A dole ki nemo. Ni za a ji a saka na cikin siririyar matsala? Taɓa.
Haya, komai nisan jifa zai dawo.
Ina 'yan uwana jama'ar Gombe.
Gombe garin bayin Allah.
Da ma jama'ar Najeriya baki ɗaya.
Yau na zo muku da wani albishir na musamman.
Lokaci yayi da za ku garzaya ku je ku ƙara yin katin zaɓen ku na dindindin.
Mu fito mu yi katin zaɓe, lokaci yayi.
Wato PVC, Permanent Voters Card.
Idan baka da katin zaɓe, tamkar baka da 'yanci ne, kuma baka da bakin magana. Da shi ake ɗora shugaba, sannan kuma da shi ake sauke shugaba.
To idan ka yarda da magana ta, maza garzaya ka je ka mallaki naka katin zaɓen da ake rijista yanzu.
Gombe garin bayin Allah ne. Katin zaɓe baya jiran kowa, lokaci gare shi, an fara yanzu, mu je mu yi katin mu.
A yanzu rijistan katin zaɓe ya fi sauƙi fiye da da. Ba sai ka wahala cikin rana ba. Shiga wayarka ka danna CVR
.inecnigeria.org.
Sannan ka garzaya hukumar zaɓe mafi kusa da kai domin ɗaukar hoton yatsanka. Shi kenan, da zaran ka gama za a baka.
'Yan uwana jama'ar Gombe ta Arewa, wato Gombe Kwami Funakaye.
Da mu da muke jeji muke kiwo, da al'ummar da suke cikin gari, da Fulani na karkara da na birni, da dukkanin al'ummar mutanen Gombe.
Ku mallaki katin zaɓen ku, saboda katin zaɓen ku shine muryar ku, shine ƙarfin ku.
Yi sauri ka je muryarka ta amsa amo. Katin zaɓenmu shine 'yancinmu.
Shine 'yancinku, shine makomarku.
Katin zaɓenmu shine 'yancinmu.
Wannan saƙo ne na musamman daga Garkuwa Babba Foundation ƙarƙashin jagorancin QS Muhammad Danjuma.
Alhaji Maina mai cika mudu haka yake. Na babbar kasuwar Gombe ba za a fi shi sauƙi ba.
Alhaji Maina mai cika mudu haka yake. Na babbar kasuwar Gombe ba za a fi shi sauƙi ba. Alhaji Maina mai cika mudu haka yake. Na babbar kasuwar Gombe ba za a fi shi sauƙi ba.
Matashin ɗan kasuwa mai jin tausan al'umma. Na babbar kasuwar Gombe shi baya gardama. Mai yin kasuwanci nasa.
Me ya ce?
Shi ne Alhaji Maina cika mudu.
Shi ne shagon ya cika haka maza da mata?
Ai shi haka kullun shagonsa yake, zaka ga ana dandazon mutane maza da mata saboda sauƙinsa da kuma cika mudu, ga kuma kyan abin da yake sayarwa.
Shi ko da me da me yake saida haka?
Yana sai da masara, yana sai da shinkafa, yana sai da wake, kai yana sai da kalwa, har ma garin ɗan wake za ka iya samu a wajen Alhaji Maina cika mudu.
Allah. Alhaji Maina cika mudu.
Mu je a wajen Alhaji
Mu je, mu je gurin, mu je.
Alhaji Maina cika mudu ke.
Muna da busasshen tattasai, muna da busasshen tumatiri. Alhaji, muna da waken suya, Alhaji, muna da rogo, Alhaji, muna da masara mai kyau cashashiya Alhaji. A wannan wajen Alhaji, barkono ma akwai shi a wadace. Duk abin da kake so Alhaji muna da shi idan dai ya shafa kayan mu'amala na iyali a gida.
Allahu akbar.
Shi ne Alhaji Maina cika mudu.
Kwarai kuwa.
Alhaji Maina cika mudu. Alhaji Maina cika mudu.
Kwarai kuwa. Alhaji Maina cika mudu.
Alhaji Maina cika mudu.
Garin ɗan wake mai kyau na shahara. Sannan muna da garin tuwo.
Suna dai Muhammad Abdullahi Tukur, amma fi na da Tukur, dan kuma ni ne director na Rahama Drill Nigeria Limited. Eto gaskiya muna tona borehole, dan kuma duk wani abu muna tona borehole, muna yin drilling, muna rehabilitation, Muna yin hygiene promotion, then muna yin construction, muna yin general contracting.
Rahama Drilling Nigeria Limited.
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 Kamfanin haƙa borehole da samar da wutar sola.
Da ke garin Maiduguri a jihar Borno.
Ina masu buƙatar samar da borehole a gidajensu
ko na al'ummarsu.
Ga dama ta samu babba.
Za ku iya samar da borehole
mai nisan mita 400
har zuwa 1000
a kan farashi mai rahusa.
Rahama Drilling Nigeria Limited.
Ga sauƙi, ga inganci.
Wani ƙarin abun burgewa shine
Rahama Drilling suna sai da duk wani nau'in kayan aikin borehole.
Ga kuma biyan buƙata a ƙanƙanin lokaci.
Wani ƙarin abun burgewa shine Rahama Drilling Nigeria Limited za ku kira su a lokacin da kuke so kuma su zo a lokacin da kuke so.
Sannan kuma su samar muku da boreholes masu inganci a nan cikin gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare, kamar irin su ƙasar Nijar, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi da ma sauran ƙasashe maƙotan Najeriya.
Sannan su yi muku aiki a lokacin da kuke so kuma ku samu sakamako a lokacin da kuke so.
Rahama Drilling Nigeria Limited.
Takenmu shine
farin cikin ku shine abin alfaharinmu.
Wani babban abin jin daɗi kuma shine idan muka maka aiki za mu baka tabbaci na shekara 1 har zuwa shekara 2, wato warranty kenan.
Maza garzaya ku zama na farko, ko ku ɗauki lambobinmu kamar yadda kuke gani, za mu ɗauka a lokacin da kuke so, ko ku turo mana saƙon ko ta kwana, wato text message, za mu amsa muku a lokacin da kuke so.
Rahama Drilling Nigeria Limited.
Mu ne lamba ɗaya.
Muna nan a Bolori Plaza Sud 9, gidan madara kusa da gidan mai na NNPC akan titin zuwa Monday Market a Maiduguri, jihar Borno, Borno State.
Kawai mu kira su lamba ɗaya. Rahama Drilling.
Yawwa ma Rabiu.
Na'am.
A cafe ɗin da kake da shi, wanne ne mai sa ƙarfi da kuzari?
Shine Rizoli Cafe. Ina da Rizoli Cafe Creamer, kuma ina da normal Rizoli Cafe, kagan shi ke sa kuzari da kuma karsashi.
Shi na fi buƙata. Zuba mun kofi ɗaya a leda.
An gama. Rizoli Cafe, ɗaya tamkar da goma don wartsakewa, kuzari da kuma motsa jiki.
Komai nisan jifa zai dawo, mu kiyaye kar mu aikata mummuna.
Komai nisan jifa zai dawo, mu kiyaye kar mu aikata mummuna.
Rabbi tabara tsare mu da dukan kunci, ko wata damuwa da za ta hana bacci. Harshe kar ya furta kalma mai ɗaci, kukan kurciya jawabi daga zuci. Rabbi halaliya muke so ga abinci, kai mana kariya da aikin ganganci. Kar hannu ya ce sai ya toni muruci, Rabbi tsare ni kar ka bar ni da mummuna. Komai nisa na jefa zai dawo, in tsuntsu ya ja ruwa kan shi ya jawo. Ba a haihuwar gyaɗa ba ta da bawo, kyan tafiya a bar gari kuma a dawo. A ruwan damuna kwari dole kawo, mai aika na ce ka dage bin sawo. Mai kwaɗayi shi yake yoye yawo, ruɗin duniyar gashi ne tsorona. Komai nisan jifa zai dawo, zai dawo. Neman aure a yau ba shi da sauƙi, da ba dan ba da na ce naki. Na yi gwagwarmaya kan neman haƙƙi, babu dare babu rana ina aiki.
Tsananin rayuwa nake so ta yi sauƙi, mai mun hassada kamar ya sa taki. Banda uwa ba uba haka na taso, imani na rabo zai min rana. Mai haƙuri shi yake dacewa, mai jimiri shi yake iya kaiwa, mai sa'a ya fi mai dagewa, mai nema shi yake samowa. A haramun ba ta yin ƙosarwa, bishiyar ƙarya ko ba ta riɓewa. Wanda ka kyamata a yau wata rana sai ka ga ya nuna ma.